Masu tattaunawar Amurka za su kasance ƙarƙashin jagorancin wakilin musamman Steve Witkoff a hagu, yayin da tawagar Iran ke ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje wato Abbas Araghchi. Manyan jami'an Amurka da Iran suna ƙasar Oman domin tattaunawa a daidai lokacin da ake fuskantar wata rikici da ya tayar da fargabar yiwuwar arangama ta sojoji tsakanin ƙasashe biyu. Tattaunawar ta biyo bayan ƙarin gina ƙarfin sojan Amurka a Gabas ta Tsakiya, a matsayin martani ga yadda Iran ta yi amfani da ƙarfi wajen murƙushe zanga-zangar adawa da gwamnati a faɗin ƙasar a watan da ya gabata, wanda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane. Sai dai har yanzu ba a fayyace girman da iyakar tattaunawar ba, wanda ake kyautata zaton ba kai tsaye ba ce, inda ɓangarorin biyun ke da nisa sosai a matsayinsu sakamakon rashin amincewa da juna. Fatan shi ne cewa idan tattaunawar ta yi nasara, za ta iya kaiwa ga samar da tsarin fara shawarwari na gaba. Amurka, wadda ke buƙatar Iran ta daskarar da shirinta na nukiliya tare da watsar da tarin sinadarin uranium da ta riga ta tace, ta ce tattaunawar da ake a Oman ya kamata ya shafi makaman linzami mai kaiwa nisan ballistic missile na Iran, goyon bayan da take baiwa ƙungiyar ɗauke da makaman yankin da kuma yadda take mu'amala da 'yan ƙasarta. Amma Iran ta ce tattaunawar za ta taƙaita ne kawai kan shirinta na nukiliya, kuma ba a san ko an warware waɗannan bambance-bambancen ba. Oman ta ce ministan harkokin wajenta ya gudanar da tattaunawa daban-daban da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi da wakilin musamman na Amurka Steve Witkoff da kuma surukin Shugaba Trump kuma wakilinsa Jared Kushner a safiyar Juma'a. Ta ce shawarwarin sun mayar da hankali ne kan shirya yanayin da ya dace domin sake dawo da tattaunawar diflomasiyya da fasaha. Zagayen tattaunawa ta ƙarshe tsakanin Amurka da Iran kan shirin nukiliyarta an shirya shi ne a watan Yunin 2025, amma ya rushe bayan harin bazata da Isra'ila ta kai wa Iran. A makonnin baya-bayan nan Trump ya yi barazanar kai hari ta bama-bamai kan Iran idan ba ta cimma yarjejeniya ba. Amurka ta tura dubban sojoji da abin da Trump ya kira Armada zuwa yankin, ciki har da jirgin ruwan yaƙi mai ɗauke da jiragen sama aircraft, tare da sauran jiragen ruwa na yaƙi da jiragen sama masu kai hari. Iran ta sha alwashin mayar da martani da ƙarfi idan aka kai mata hari, tana barazanar kai farmaki kan kadarorin sojan Amurka a Gabas ta Tsakiya da kuma Isra'ila. Ga shugaban Iran da ke cikin mawuyacin hali, tattaunawar na iya zama dama ta ƙarshe wajen kaucewa matakin sojan Amurka, wanda ke iya ƙara dagula tsarin mulkin ƙasar, wanda masana ke cewa yana cikin mafi rauni a matsayi tun bayan hawansa mulki bayan juyin juya halin Musulunci a 1979. Barazanar Trump ta zo ne a lokacin da jami'an tsaron Iran suka murƙushe zanga-zangar masu yawa da ƙarfi, waɗanda suka samo asali daga tsananin matsin tattalin arziki, inda masu zanga-zangar ke kira da a kawo ƙarshen Jamhuriyar Musulunci. Ƙungiyar Human Rights Activists News Agency da ke Washington ta ce ta tabbatar da mutuwar aƙalla mutane 6,800, tana gargaɗin cewa adadin na iya zama ya fi haka, kuma sama da mutane 50,000 aka kama. Rikicin da ake ciki yanzu ya dawo da batun shirin nukiliyan Iran cikin tattaunawar, wanda ya daɗe ya zama jigon saɓani tsakaninta da ƙasashen Yamma. Tsawon shekaru Iran ta ce shirinta na nukiliya na zaman lafiya ne, yayin da Amurka da Isra'ila ke zarginta da cewa wani ɓangare ne na ƙoƙarin ƙera makamin nukiliya. Iran ta ce tana da 'yancin tace uranium cikin ƙasarta, kuma ta yi watsi da kiraye-kirayen a miƙa tarin uranium mai matuƙar tsafta kilogiram 400 wato fam 880 zuwa wata ƙasa ta uku. Ta ce aikin tace uranium ya tsaya bayan hare-haren Amurka a shekarar da ta gabata. Jami'ai sun nuna cewa suna buɗe ƙofa ga sassauci, wanda ke iya haɗa da kafa wani haɗin gwiwar yankin domin tace uranium, kamar yadda aka gabatar a tattaunawar da Amurka da ta rushe lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da yaƙin bazata a bara. A lokaci guda kuma, Iran ta ce buƙatun da ke neman taƙaita shirinta na makami mai linzami masu kaiwa nesa da kuma kawo ƙarshen goyon bayan da take baiwa abokan ƙawancenta a yankin Ƙungiyar Tehran da ake kira Axis of Resistance, wanda ta haɗa da Hamas, Gaza, mayaƙan sa-kai a Iraki, Hezbollah Lebanon da Houthis da Yemen, ba za a amince da su ba, kuma suna tauye 'yancin kanta. A ranar Talata shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce ya umarci Araghchi da ya bi shawarwari na adalci da daidaito da Amurka matuƙar akwai yanayi mai dacewa. Kodayake ana sa ran Iran za ta nemi a ɗage takunkuman tattalin arziki da suka durƙusar da tattalin arzikinta, masu adawa da tsarin mulki sun ce duk wani sauƙi zai bai shugabannin addini damar tsira. Ga Amurka, taron gwargwadon sakamakonsa na iya ba Trump hanyar janyewa daga barazanar sojoji. Ƙasashen yankin na nuna damuwa cewa harin Amurka zai iya kaiwa ga faɗaɗa rikici ko kuma rikice-rikice na dogon lokaci a Iran, kuma sun yi gargaɗin cewa amfani da ƙarfin sama kaɗai ba zai iya kifar da shugabancin Iran ba. Da aka tambaye shi ko shugaban addinin Iran Ayatollah Khamenei ya kamata ya damu, Trump ya shaidawa NBC News a ranar Laraba, "Ina ganin ya kamata ya damu matuƙa, eh, ya kamata." Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce tattaunawar dole ne ta wuce batun nukiliya kaɗai domin a cimma wani abu mai ma'ana. "Ban tabbata za a iya cimma yarjejeniya da waɗannan mutanen ba, amma za mu gwada mu gani. Ba mu ga wata illa a ƙoƙarin gano ko akwai wani abu da za a iya yi ba," inji shi. Tattaunawar da ake farko an shirya a Istanbul, wani yunƙuri ne da Masar, Turkiyya da Qatar ke jagoranta domin rage tashin hankalin. Sai dai Iran ta buƙaci minti na ƙarshe a canza wurin taron zuwa Oman, wanda ta karɓi baƙuncin tattaunawar a bara, kuma a taƙaita shi ga jami'an Iran da Amurka kaɗai. Amurka ta ce ta harbo jirgin leƙen asirin Iran da ke tunkarar jirgin ruwan yaƙi mai ɗauke da jiragen sama.
Sai dai ana tsaka da wannan tattaunawar da ake a ƙasar Oman, yau aka tashi da wata babbar wani abun mamaki, inda Iran ta yi gwajin wani babban asabibin makaminta, wato Khorramshahr 4, wani babban asabibin makami wanda yake da cin zangon kilomita 2000 har zuwa 2500, inda abun da ake tsoron shi kuma Iran take ta aikatawa. Iran ta yi wannan aika-aika ne da nufin nuna saƙo a kowane lokaci a shirye take, duk sanda aka tinkare ta da hari ita ma za ta mayar da martani mai zafi. Sannan kuma haka yana nuna yiwuwar tsarin tsaronta na cikin gida ne, sannan kuma barazana ga duk wani shirin Amurka wanda zai iya nuna kai mata hari, to a shirye take. Sannan kuma 'yan tattaunawar ta gaza, aka gaza cimma matsaya. Idan Amurka ta kuskura ta tankale su, to suna da manyan makamai wanda ba su bayyana ba a idon duniya. Akwai su Khorramshahr 5 wanda yake cin zangon kilomita 3000 zuwa 5000, wanda tafiyansa zai kai daga kowanne yanki na Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma sojojin Amurka da sansanonin sojojin Amurka ta ko'ina a Gabas ta Tsakiya tana cikin azari.
Jane's Defence Weekly da Cibiyar Nazarin Tsaro da Hulɗar Ƙasashen Duniya sun bayyana cewa wannan makami shi ne sigar Iran ta makami, wato Hwasong na Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa ta sayarwa Iran da wani nau'in wannan makami ƙarƙashin sunan BM-25. Lambar 25 na nufin nisan da makamin ke iya kaiwa, wato kilomita 2,500. Iran ta bayyana cewa ta rage girman makamin idan aka kwatanta da sigar farko, ta hanyar rage adadin man fetur propellant da kuma rage nisan da yake iya kaiwa. Wannan nisan na iya kaiwa wurare a Isra'ila, Masar da Saudiyya, da kuma wasu mambobin NATO da kamar Romania, Bulgaria da Girka idan an harba makamin daga yammacin Iran. Kwamandan Rundunar Sararin Samaniya ta IRGC, Birgediya Janar Amir Ali Hajizadeh ya bayyana cewa sigar Iran ta makamin ta ƙanƙanta kuma ta fi dacewa da yaƙin zamani, wanda hakan na iya bayyana dalilin rage nisan makamin. Wata fahimta ta biyu kuma na cewa jami'an Iran ba sa son tada hankalin Turai game da shirinta na makamai linzami, saboda haka suna rage hasashen ainihin nisan makamin da gangan. Michael Elleman na ISS ya ce mai yiwuwa Iran a yau na iya wuce nisan asali na kilomita 1,000 zuwa kilomita 2,000 da makamin Khorramshahr. Amma Iran ta zaɓi taƙaita nisan makamin ta hanyar gwadawa da nauyin kan makami, wato warhead mai nauyi. Saboda nauyin abin da yake ɗauka, akwai yiwuwar makamin ya iya ɗaukar kan makamin nukiliya
Amma ba a tabbatar ko zai iya ɗaukar kan makamin nukiliya fiye da ɗaya ba sakamakon girmansa. Hayaƙin da ke fita daga waɗannan rokokin, nisansu kan makamakansu da na'urorin harba su duk sun bambanta. A makamin Khorramshahr akwai wata ƙaramar hanyar fitar da hayaƙi da ta rabu da babbar hanya da ke tsakiya domin sarrafa makamin ba tare da fuka-fukai ba. Tsarin fitar hayaƙin Khorramshahr ya fi kama da na Hwasong-12. Birgediya Janar Amir Ali Birgediya Janar Amir Ali, kwamandan Rundunar Sararin Samaniya ta IRGC, ya ce Khorramshahr makami ne da ke da ikon ɗaukar kan makamai masu yawa. An bayyana Khorramshahr 4 a ranar 25 ga watan Mayu 2023. An ruwaito cewa wannan sabon nau'in na da nisan kilomita 2,000 tare da kan makami mai nauyin kilo 500,000. Yana da injin zamani da ke amfani da man fetur mai haɗuwa kai tsaye, wato hypergolic fuel, wanda za a iya adanawa cikin tanki na tsawon shekaru, abin da ke rage lokacin shirya harba makamin zuwa minti 5 kacal. Sabon man fetur ɗin yana buƙatar ƙananan tankuna, wanda ya rage sashin injin zuwa kusan mita 13, yayin da kan makamin ke ƙara kusan mita 4 ga tsawon makamin. Jikinsa an yi shi da kayan haɗin gwiwa, wato composite material mai ƙarfi, kuma yana da tsarin kewayawa na tsakiyar tafiya wanda ke ba shi damar gyara hanyarsa yayin da yake wajen yanayin sararin samaniya. Wannan yana nufin ba ya dogaro da jagoranci na ƙarshe wanda yaƙin lantarki, electronic warfare, zai iya lalatawa. An ruwaito cewa an fara gwada harba Khorramshahr a ranar 29 ga watan Janairu 2017, inda ya tashi kusan kilomita 950 kafin ya fashe. An sake gwada shi a watan Agusta 2020 tare da ƙaramar na'urar dawowa, wato re-entry vehicle, wadda ke ƙara masa nisa da kuma yiwuwar ƙara daidaito.
Yanzu kenan halin da ake ciki a ƙasar Iran. Iran tana ta gwajin sabbin wasu makamai wanda yake firgita hankalin mutane. Sannan kuma wani labarai ɓoyayyen sirri wanda ƙasar Isra'ila ta yi shine sun gama kitsa yadda za su kai hare-hare a ƙasar Iran a yau, tsakanin yau zuwa gobe. Saboda an ajiye wannan tattaunawar ne saboda wasu shirye-shiryensu. Da zarar ƙasar Iran da ƙasar Amurka tana kan tattaunawa da ƙasar Iran, su kuma ƙasar Isra'ila sun gama shirya wasu shirye-shiryensu da wasu kwamandoji na ƙasar Amurka saboda kai wa ƙasar Iran hari. Ko da ƙasar Iran ta ƙi amincewa da bukatunsu na daina amfani da makami masu linzami masu cin dogon zango da kuma daina tallafawa ƙungiyoyi na kasanta irin su Hezbollah da Houthi da su Hamas da sauran ƙungiyoyin. So za su afkama ƙasar Iran ne da hari. Yanzu haka ƙasar Isra'ila dai tana kan shirye-shiryenta na gani sai dole dai an ruguje ƙasar Iran. Duk da cewa dai ana kan tattaunawar, amma ƙasar Isra'ila ta yi alkawarin cewa ko da an yi sulhu, an zauna a teburi an tattaunawa, an yi tattauni da kyau, komai an cimma yarjejeniya. Ƙasar Isra'ila dama ita yarjejeniya a wurinta ba abu ba ne. Ita duk lokacin da aka yi yarjejeniya da ita sai ta karya wannan dokan. Isra'ila ta ce duk sanda aka cimma wannan yarjejeniyar, ko a cimma yarjejeniyar ko ba a cimma ba, dole sai an kai wa ƙasar Iran hari, saboda ganin suna son su ga bayan mulkin juyi-juyin halin Iran ne gaba ɗaya, suna son su collapsing komai na ƙasar Iran. Sai dai Iran ta tsaya kan kafafuwanta duk da dabarun da ƙasashen Isra'ila da Amurka suke bi na ganin dai sun tara zanga-zanga. Kuma bayan wanda ya afku a bayan nan, Iran ta kafe a kan kafafuwanta inda take murƙushe duk wani wasu masu tada tarzoman da za su kawo a yi babban zanga-zanga irin wanda ya faru a ƙasar. Yanzu haka dai ƙasar Isra'ila sun gama shirye shirye-shiryensu na kai wa ƙasar Iran hari tsakanin yau zuwa gobe. Sannan ƙasar Amurka tana can suna tattaunawansu a ƙasar Oman.
Ana tattaunawa a kan shirye-shiryen nukiliya da makami mai linzami, inda Amurka ta buƙaci Iran za ta daina ƙere-ƙeren makami mai linzami, ta taƙaita shirinta na nukiliya. Iran kuma ta mayar da martanin cewa iya shirinta na nukiliya shine abin da za ta iya amincewa da shi, amma maganar makami mai dogon linzami kar ma a sako wannan maganar daga ciki. Wannan dai shine abubuwan da yake faruwa yanzu aka a Gabas ta Tsakiya. Komai ya rincaɓe, komai zai iya faruwa. Gabas ta Tsakiya ta dawo filin yaƙi, komai yana iya rincaɓewa. Ƙasashen yamma sun sa ma ƙasar Iran ido. Iran kuma ta ce karon nan ba za ta taɓa bari a ɗaga mata yatsa ita ma ba ta mayar ba. Duk sanda aka kai mata hari, ita ma sai ta mayar da martani zazzafa wanda zai hargitsa hankali.